Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannunmu da warhaka kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin wannan shiri na Gari Ya Waye.
Baki kan soyayya ta cikin nutsuwa a waye ba na yin wauta. Mutanen kirki
Da fatar mun waye gari cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali kuma cikin soyayyar Annabi Muhammad da kuma junanmu. Shirin nan ne na Gari Ya Waye da yake zuwa muku a kowace ranar aiki, wato daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 8 na safiya kamar yanzu haka ƙarfe 8 fara shirin kenan idan yanzu ka kama mu daga nan Garkuwar Al'umma S Radio mita 105.9 da ke da matsuguni a kan lamba 59 kan titin Faraku a nan Wuse 2 daura da titin Malam Aminu Kano.
A'a, dan Allah ki daina zancen 'yan yara, domin ni dai kin san ƙauna da so shi na aura.
Da fatar kuna ci gaba da bibiyar mu a yau, shirin namu yana kunshe da abubuwa uku kamar yadda aka saba a kowace rana. Idan lokaci ya samu za mu kawo muku rahoto kamar yadda kuka saba. Na farko dai nasiha ce mukan saurara daga bakin malamai daban-daban, sai kuma shirin daga marubutanmu wanda Zainab Yawale Sharif take kawowa. Dama ya samu akwai rahoto na musamman kan yanayin ado da mata suke yi.
Tufafi dukkan wata guda na kaɗin gawa, kawo miki dan gudun
Fatar mu dai mu kasance tare da ku a kowane lokaci cikin ƙoshiyar lafiya da kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah ya haɗa mu da alherorin da ke cikin wannan rana, ya raba mu da sharrorin da ke cikinta. Kamar yadda na faɗa, shiri na farko a cikin wannan zango shine nasiha. Insha Allah yanzu za mu saurari nasiha daga bakin Shekka Dr. Jamilu Zarewa. Ai sauraro lafiya.
Wata rana wani ya ƙwanƙwasa wa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ƙofa, wanda Sayyidina Umar ya fito sai bai gan shi ba. Saboda haka da Sayyidina Umar ya fito bai gan shi ba, sai sa a nemo shi. Da aka nemo shi sai ya ce, ka ƙwanƙwasa ƙofa kuma ban gan ka ba. Sai ya ce, eh, dama na kama ƙaran matata ne, sai na ji kai ma kuna rigima da matarka. Sai na ga tunda abin da iri ɗaya ne bare da sai na Umar ya ce, eh, abin da ya sa ka ga ina haƙuri da matan nan tawa shine saboda ita ce take dafa min abinci, ita take shayan min da yaro na, sannan zuciyata tana nutsuwa da ita daga barin haram. Ce ni ma matata haka take ci, to a je a ci gaba da haƙuri. So yana da kyau idan matarka ta maka laifi ka dinga tuno wani alkhairanta da ta aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Hatib bin Abi Balta'a ya laifi, kaga laifin da ya yi laifi ne wanda ya kai kafirci ko munafunci, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tunano cewa ya taɓa zuwa yaƙin Badar, da wannan ya sa aka rufe abin da yi. Abu na biyar shine shigar makusanta harkokin aure. Yana da kyau idan kai aure, makusantanka da 'yan uwanka ya zamanto akwai limitation, akwai iya inda za su iya shiga na harkokin aurenka. Kai ya zamanto makusantanka za su iya shiga komai naka. Duk mutumin da yake shigar da makusantan shi ko wacce take shiga da makusantanta harkokin aurenta ko matsalolin gidanta, za ta samu matsala. Idan kika aurar da ita, kar ki damu da me suke ci, yaya rayuwarsu take, yaya suke, kamata ya yi ya zama kin sallame ta.
Lokacin muna samari, muna zuwa karatu wajen Dr. Ahmad na biyu, Allah ya masa rahama. A 1998, lokacin muna diploma, yake cewa da mu a karatunsa na Sahihul Bukhari, kar ka yadda mahaifiyarka ta san abin da kake yi wa matarka, kar ka yadda matarka ta san abin da kake yi wa mahaifiyarka. Kowa ya zamanto alaƙar ku da shi daban ne. Duk mutumin da yake shigar da makusanta cikin harkokin aure, to zai samu matsaloli a rayuwar shi. Abu na shida shine rashin tsafta. Yana da kyau da miji da mata dukkansu su zamanto suna da ƙoƙari wajen tsafta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. Saboda haka da yawa za ka ga wasu mazan da ba sa hira a gidansu. Da yawa daga cikin dalilai shine ƙazanta. Ya ga wando can, ya ga famfas a can, wannan sai yasa ba zai samu natsuwa da zama a gidan ba. Abu na bakwai shine rashin iya magana. Allah subhanahu wataala yana cewa a suratul Baqara wa qulu lin-nasi husna, kuma ku gaya wa mutane magana mai daɗi. Yana da kyau matarka ka dinga gaya mata magana wacce take mai daɗi. Ita ma ta gaya maka magana mai taushi. Wata mace ta zo wajen mijinta, ta ce masa ya ba ta kuɗin cefane, sai ce bai da kuɗin cefane. Sai ta dage, sai ce so kike in je in yi sata? Ita kuma sai ta ce ni kuma so kake in je in yi zina? Talauci ya fusata shi ya mata duka, duk da ta wuce shekara 50. Ya mata duka sosai, ta ji a jikinta, ta yi yaji daga baya ta dawo. To kun ga wannan yana daga cikin tasirin rashin iya magana a zamantakewa. Kaga da ya ce bai da shi sai ta ce Allah ya baka. Kaga waccan matar abincin yaranta ma ta ɗauka gaba ɗaya ta baya. Rashin samun daidaito wajen saduwa. Wannan yana daga cikin ilimummuka da abubuwa waɗanda ake ɗaukar su a matsayin iskanci, amma da yawa su suke raba aure. Wani auren kuma yana zama gurgu, wani kuma yana saka matan a wani hali da yawa. In mutum ya auri matar da ba daidai suke a saduwa ba, mana ta fi shi sha'awa, to wannan yana iya jawowa ya jefa ta cikin zina. Ko yau ɗin nan, ko yanzu bayan la'asar ɗin nan, akwai wata mace da ta kira ni cewa mijinta baya saduwa da ita yadda ya kamata, wani farin ruwa yana fito mata. So akwai matan da ba su dace da malamai masu yawon wa'azi ko 'yan kasuwa ko waɗanda suke very busy ba, kuma akwai siffofin da ake gane su. Shi yasa akwai hikima mai girma da ya zama musulunci ya yi umarni cewa in za ka auri mace ka duba fuskarta, sannan kuma ka dinga kallon tafin hannunta. Saboda wannan zai taimaka wajen ya zamanto cewa ka gane matar da take daidai da kai. Wani kuma yana iya auren matar da kwata-kwata ba ta da sha'awa. Shi wannan wani ilimi ne, ana iya ganewa a ƙafarta ko a idonta, duk ana iya ganewa. Saboda haka dai yana da kyau mutum ya nemi mace wacce take daidai da shi. Akwai matar da ta kai ƙara wajen alƙali cewa mijinta baya gamsar da ita. Sai aka tambaye ta so nawa yake saduwa da ke kullum. Sai ta ce kullum yana saduwa da ita so 6. Sai aka ce ke kuma so nawa kike so kullum? Ta ce so 12. To kaga wannan idan ta auri Wanda baya zama a gida sai ta faɗa wani hanya ne. Ina fatan mun gane. Abu na tara shine rashin godiya ga miji. Mata da yawa ba sa ɗaukar hidimar da miji yake musu a matsayin abin da za su mai godiya. Saboda haka wani lokacin idan miji ma ya kawo abu sai ta ɓata rai in bai mata ba. Yana da kyau mace ta dinga ɗaukar abin da miji yake mata a matsayin hidima ce wacce take ya iya ƙoƙarinsa. Dr. Sani Rijiyar Lemo a karatunsa yake cewa irin yanzu da wahalar rayuwa ta yi tsanani, mata da yawa za su ji daɗi da Allah ya yi su a mata saboda suna gida. So Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa la yanzuru Allahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha wa hiya la tastaghni anhu. Allah ba zai kallo na rahama zuwa ga matar da ba ta gode wa mijinta ba, ba za ta wadatu daga shi ba. So yana da tsananin amfani ya zamanto mace tana gode wa mijinta, tana wadatuwa daga shi, tana godiya idan ya mata abu. In ya kawo cefane, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara maka buɗi. Shi ma miji ya zama mai gode wa matar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam har na Khadija ta bar duniya yana gode mata, yana kuma yi mata addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yanka akuya ya ce a raba ‘yan uwan Khadija. Idan ya ga ta kusa da Khadija sai tashi yana zumuɗi. Aka yi mamaki, ya ga wata mace ta zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kanat ta'atina ayyama Khadija. Lokacin Khadija tana nan tana zuwa mana. Abu na 10 shine rashin adalci daga mazaje. Idan ya zamanto cewa mutum yana da mata biyu, duk da dai da ganin fuskar angon yau auren fari ne, haka ne ko? A fuskar shi dai bai taɓa yin aure ba. To, amma dai akwai waɗanda suke da mata biyu a nan, ƙila su amfana da wannan. Idan ya zamanto cewa mutum baya adalci a tsakanin matansa biyu, to shi ma wannan yana haddasa matsaloli a zamantakewa. Yana da tsananin amfani idan mutum yana da mata guda ɗaya, guda biyu, to ya zamanto cewa yana yin adalci a tsakaninsu. Adalci iri biyu ne. Akwai adalcin da Allah ya ce ba za a iya ba, shi ne adalci a soyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam mata nawa ya mutu ya bari? Mata tara. Amma wa ya fi so a ciki? Nana Aisha, kuma so mai tsanani kowa ma ya sani. Kamar yadda ya zo a Sahihul Bukhari, mutane ma in za su masa kyauta suka yi kirdadiran da yake ɗakin Nana Aisha. Aka tura Fatima aka ce me yasa ba za a dinga yi mai kyauta kullum ba, dole sai ranar da yake ɗakin Nana Aisha. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗaga kai ya kalli Nana Fatima ya ce ba ki so abin da nake so ba, Allah bai taɓa mun wahayi ba sai a bargon Aisha. Ina bargon wata ba sai bargon Aisha. An ce har ma dalilin da ya sa ya mutu a ɗakinta shi ne lokacin da yake rashin lafiya yana yawan tambaya aina a nan yau, yau a wanne ɗaki nake. Sai suka gane yana so ne ya koma ɗakin Nana Aisha ya ci gaba da jinya, sai matan duka suka mai izini. Kaga a wajen so ba zai yi mutum yana da sama da mace ɗaya kuma ya daidaita tsakaninsu ba. Amma duk da haka a wajen hidimomi na zahiri shi kuma dole ne mutum ya daidaita tsakaninsu gwargwadon yadda zai iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yake da mata biyu bai yi adalci a tsakaninsu ba, to ranar kiyama zai zo wani ɓangaren sa a cakuɗe. Kaga wannan yake nuna maka cewa kenan yin adalci a hidimomi na zahiri wajibi ne. Ina fatan mun fahimta. Abu na 11 wanda abu ne mai mahimmancin gaske shine rashin tambayar kowa abin da yake so. Yana haddasa matsala. Yana da kyau idan mutum ya aure, farkon auren shi ya tambayi matarsa me take so me ba ta so.
Yana da kyau mutum ya tambayi matarsa abubuwan da ya mata, ita ma ta tambaye shi. Wani lokacin ana iya samun bambancin al'adu, sai ka ga cewa abin da yake mai kyau ne a wannan al'adar, a wata al'adar ba mai kyau ba ne. Shekaru 20 da suka wuce, 2002, muka je jami'ar Musulunci ta Madina. So semester mu ta farko akwai malamin da yake koya mana usulul fiqh jurisprudence, sai ya zo kawai ya ce zai mana test. Da ya ce zai mana test, kawai sai ya zamanto cewa ɗalibai sai suka ce su ba su shirya ba. Malamin nan ya dage a tafau sai an yi test ɗin nan. Wani ɗalibi a cikin mu ɗan Saudiya sai ya hau teburin inda yake, sai je ya jage mu malam. Da ya jage mu malamin, sai malamin ya haka an fasa. Muka ga kuma ya sako yana dariya shi ma. To mu da muka zo sai muka yi mamaki irin yadda malam ya mamaki. Sai nake cewa da wani aka yi wannan suke ba sa daraja malamai. Sai ce ina ai a nan dan kai wa baban ka laifi ko malamin ka laifi. Ƙololuwa in kana so ka mai abin da zai haƙura, kawai da kaji in ka ja gemun shi ka sumbanci nan ɗin shi ya haƙura. Eh. To kaga yanzu misali idan ka auro mace daga Saudiya ka kawo ta nan, sai ya zamanto cewa baka sani ba, baka san al'adarsu ba. Matsa abu na 12 shine canjin yanayi. Canjin yanayi yana daga cikin abubuwan da suke hargitsa aure. Saboda haka a taƙaice, kamar yadda Shuraihul Qadi yake faɗa game da waccan matsalar, ya ce ranar da ya yi aure ya haka zai taɓa matar shi. Sai ta ce a kai baƙo ne. Sai ce ina son kaza, ba na son kaza, mutanen gida kaza mutanen kirki ne, ba laifin sun shigo min gida. Ya ce wannan tambayoyin da suka yayi sama da shekara 20 da matar shi ba samu matsala ba. Da haka matsala ta 12, canjin yanayi. Canjin yanayi yana daga cikin abin da yake hargitsa aure. Galibi idan mutum ya yi aure yana talaka, in yi kuɗi to an jarrabu mata. Idan ya yi aure kuma yana da kuɗi sai ya koma talaka, shi kuma shi aka jarraba. Saboda haka in yi aure yana talaka ya zama mai kuɗi, an jarrabu matar. Idan aure yana da kuɗi ya zama talaka, nan kuma an jarrabe shi. Galibin mata idan kana da kuɗi ka zama talaka, ba kasafai suke iya zama da kai. Alhukumu ya duru ma illatihi wujudan wa adama. Saboda haka in dama sun aure ka saboda kuɗi, to in ba kuɗin shi kenan. Wai Julius ba ga irin aikin nan da suke babba, aka ba su wani aiki wanda suka shekaru, wani ya samu kuɗi ya auri wata. So bayan da suka kammala aikin suka kori casual workers ɗinsu, ita ma matar da ta ga an daina suna masu ta tafi.
To, masha Allah, Allah ya saka wa malam da alkhairi ya kuma amfanar da mu da abin da muka ji, ya ba mu ikon yin adalci ga waɗanda suke da mace sama da ɗaya, ya ba mu ikon yin adalci tsakanin matayenmu har ma da 'ya'yayenmu da kuma sauran abokan zama baki ɗaya. Su kuma mata Allah ya ba su ikon yin biyayya ga mazajensu irin biyayya da ta dace da addininmu na Musulunci. Yanzu kuma sai mu gangara zuwa ga shirinmu na gaba, watan daga marubutanmu tare da Zainab Yawale Sharif. Ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin daga marubutanmu, inda muke karanta muku littafin Mata'ul Hayat, littafin da Zara'u Baba ya kasai ta rubuta, ni Zainab Yawa da Sharif nake karantawa. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Alhaji yake ba Hajiya Karima haƙuri, amma ta riga ta fusata.
Saboda sharing da aka yi mata, inda ya shiga tsananin mamaki akan abin da ya faru. Ya ce karo na farko yana magana ta katse masa hanzari tunda take da shi, zamanka nake amma kuma zaman matanka tunda suna juya ni kamar waina a tanda. Ya ce haka ne, ban ce kin yi ƙarya ba, amma ki yi haƙuri, komai ya zo ƙarshe tunda na sawwaƙe wa Binta. Dama ita ce matsalar gidana, don ta hausu za a iya zama da ita. Da sauri Karima ta miƙe tsaye, maganar shi ta dakar mata zuciya sosai, ta soma girgiza kai. A'a Alhaji, ka maido da Binta. Tare na tarar da ku, ni na fi dacewa da wannan hukuncin, domin zuwa na ne ke neman hargitsa zaman ku. Ya ce ba zuwanki ba ne Karima, dama can Binta 'yar butsu ce, haƙuri kawai nake da ita. Karima ta ce yanzu ɗin ma haƙurin za ka ci gaba da ita. Ya ce haƙuri na ya ƙare. Ta ce ni ma nawa ya ƙare, don haka ina so ka maido matarka. Ya cika da mamakin yadda yau Karima take sa in sa da shi. Matar da ta kasance magana ɗaya zai yi ta zauna, babu jayayya ko rashin amincewa. Amma yau sai ga akasin haka a tsakaninsu. Ya ce wallahi kin ji na rantse Binta ba za ta zauna min a gida ba, ke kuma dole ki zauna. Ya ƙarashe maganar cikin bayar da umarni. Sai ta duƙe ta sunne kai a ƙasa tana ruskar kuka. Shi kuma ya yi amfani da kaifin basirarsa a matsayinsa na jangwarzo, ya rarrashe ta da tausar zuciya. Mata har kullum rauni gare su, don haka zuciyarta ta yi rauni, ta aminta ta ci gaba da zama gidan mijinta. Wannan kenan. A kwana a tashi Shuhuda ta shiga aji 4 na sakandare, karatu ba kama hannun yaro. Kowanne malami yana alfahari da ita saboda kwazanta da mayar da hankali akan karatu. Ranar Litinin bayan an gama assembly, kowane ɗalibi ya shiga aji don ɗaukar darasi. Shuhuda na zaune a mazauninta a kujerar ƙarshe, ita da abokiyar zamanta mai suna Sa'adatu. Kowane ɗalibi ka duba karatu yake kafin malami ya shiga, dama haka al'adarsu take, ba ka taɓa jin ɗalibai suna hayaniya irin na sauran makarantu. Amma bandar Shuhuda da ta yi tagumi, ga dukkan alamu tana cikin yanayin nata. Wani malami ya shigo, gaba ɗaya ɗaliban suka miƙe don girmamawa a gare shi, banda Shuhuda wadda bata san da shigowarsa ba. Ya amsa gaisuwarsu ba tare da ya lura da rashin miƙewar Shuhuda ba. Ya ba su umarni da su zauna. Bayan kowa ya zauna, ya gabatar da kanshi a gare su a matsayinsa na sabon malamin da zai dinga ɗaukan su darasin chemistry. Ya duba littattafan wata ɗaliba da take kujerar gaba, ya ga inda suka tsaya a karatunsu, sai ya ɗora da yi musu ƙarin bayani. Ya ji daɗin yadda ya same su ɗalibai masu fahimta, suna da riƙe abu a kansu. Yana cikin bayanin nasa ne ya jefo musu tambaya mai tsauri, ya ce cikinku wa zai yi bayani akan radioactivity? A cikin harshen Turanci ne ya yi wannan tambayar, don haka ka'idar makarantar ne ba a baiwa malami damar yi wa ɗalibai tambaya da wani harshe idan ba Turanci ba. Sai dai in Islamic study ne, wannan shi harshen Larabci ne tsagwaransa ake gabatar da shi ga musulman ɗalibai kenan. Gaba ɗaya ajin aka yi tsit, wuta ta ɗauke musu saboda ba a ba su darasin a cikin ayyukan da za su yi aji 4 ba. Su kuma hankalinsu bai kai ga bincikar ɓangaren ayyukan da ke gaba ba. Ɗalibai, a nan zan yi tsokaci, idan kuka shiga makaranta ba dai sai syllabus ɗin da aka ba ku ba za ku duba ba, a'a, ya kamata ku kasance masu yawan bincike, mai kutse-kutse da yawan bincike da abubuwa da dama akan harkar karatu, yadda idan kun zo gurin komai zai zo da sauƙi, za ku ga kamar maimaici ne kuke yi. Uncle Hamza ya yi murmushi ganin cewa an rasa wanda zai iya yi a gare su, bai ce komai ba, sai ya koma kan kujera ya zauna yana baza idanu ya ga ta inda zai samu amsarsa. Aka ɗauki tsayin mintuna 4 a haka babu wanda ya ko motsa, sai ya girgiza kai ya ce yanzu duk taron yawanku babu wanda zai bani amsar radioactivity? Karaf sai ji aka yi daga kujerar baya an soma bayani cikin zazzaƙan murya mai natsuwa. Ƙyam ya tsaya tare da tsura mata idanu, yarinya ƙarama 'yar fara mai kyawun sura. Tana ta bayani cikin haɗaɗɗen turancinta na Latin English na ƙasar Amurka.
Babu tuntuɓen harshe ko gwamutsawa da gurɓataccen turancin broken English. Kuma bayani take akan radioactivity da tsurar saninta wanda kowane malami zai saurara sai ya jinjina mata. Haka ma idan a jarabawa ne, babu tantama za ta samu maki scores mai yawa. Su kuwa ɗaliban 'yan uwanta ba su yi mamaki ba, domin kuwa duk wanda ya kwana ya hantse a makarantar nan ya san Shahuda da kaifin ƙwalwa. Zai yi wuya a tuntuɓe ta sanin abu a rasa amsa daga gare ta. Shahuda kenan mai abin al'ajabi. Haka ɗalibai suke mata laƙabi. Tana kammala jawabinta ta koma mazauninta ta zauna, ta mayar da tagumi alamar ta nutsu tunani. Uncle Hamza ya rasa abin da zai ce, wacce jinjina zai yi wa yarinyar nan, wacce irin kyauta zai bata, wadda za ta nuna jin daɗin da ya samu kansa a ciki. Lallai ya yarda kuma ya aminta wannan yarinyar 'yar baiwa ce, kuma ga dukkan alamu gidansu ana dagewa akan karatun yaro. Kai ko da ma da dagewar, to akwai baiwa ta musamman da ke tare da ita. Aiki ne wanda ake yi ma 'yan aji biyar ya tambaye su a kai don kawai ya kafa harsashinsa ga ɗalibai su san cewa zai iya ɗaukar su darasin da aka damƙa masa, ba kamar yadda suka yi kuka da wancan malamin ba, wai ba su gane darasinsa sosai saboda sauri da yake a dukkan abin da zai koyar da su a taƙaice yake yi musu. Don haka shugaban ajin ta kai ƙorafi gurin shugaban makaranta, aka yi katari da sabbin malamai da suka samu sauyawa transfer daga wasu rassan makarantar. To shine aka turo shi ajin, ya taho da azamar ba su mamaki. Saɓanin haka sai gashi ɗaya daga cikin mafi ƙanƙantar ɗaliban ta ba shi mamaki. Ba kuwa ƙarami ba, mamaki ne cike da al'ajabi. Da a ce dukkan ɗaliban da ke ajin haka suke da buɗaɗɗiyar ƙwalwa, to tabbas da zai ji daɗin kasancewarsa malami a ajin. Uncle Hamza ya sauke ajiyar zuciya, ya miƙe tsaye daga inda yake zaune, ya fito tsakiyar ajin yana duba inda Shuhuda take. Ya ce, "Ke, miƙe tsaye." Shuhuda ta ɗago kai ta dube shi duba na rashin fahimta, wanda ke nuni tankar bata ji abin da yake faɗa ba. Ya sake maimaita maganarsa, sai ta miƙe tsaye ta rusunar da idanunta ƙasa. Ya ce, "Ya sunanki?" Ta maimaita maganarsa kamar wadda ke koyon magana, amma ita cikin yanayin tambaya da kuma jinjinawa ta yi magana. Sai ya samu kansa cikin ɓacin rai, wannan wani irin rainin hankali ne, zai tambaye ta sunanta ta maimaita tambayar da ya yi mata. Sai ka ce tana magana da sa'anta. Duk fara'ar da ke fuskarsa ta kau a lokaci ɗaya. Ya ce, "Tambayar ki nake, ya sunanki?" Kanta na duke a ƙasa ta ce, "Sunana Isra'il." Ya cika da al'ajabi jin amsar da ta bashi. Isra'il? A yanayinta bai yi tsammanin zai ji sunan da ya danganta ta da wata ƙabila wanda ba Bahaushe ba, saboda akwai hijabi ƙarami a jikinta, kamar yadda yake ga duk musulmin da ke ajin, za ku samu bambancin kayansa da na sauran ƙabilu. To ba ma wannan ne abin al'ajabin ba, shi ai sunanta ya tambaye ta, me yasa za ta faɗa masa sunan mahaifinta? Lallai wannan yarinya ta raina shi, in baya da raini, ta ya za ta ba shi amsa akasin tambayar da ya yi mata? Ya fito da ido waje sosai cikin barazanar wa ya ce, "Sunanki na tambaya, ba sunan mahaifinki ba. Na ce ya sunanki?" Ta yi shiru, bata ko motsa ba bare ta ba shi amsa. Abokiyar zamanta Sa'adatu ta miƙe ta ce, "Uncle, ka yi haƙuri, haka take, tana da matsala a kanta." Matsala? Ya maimaita kalmar, ta ya za a ce wannan yarinyar tana da matsala a kanta? Matsala ko rainin arziki? Idan ba haka ba, ta ya yarinyar da ta bashi amsar da bai taɓa tsammanin samu a ajin ba za a ce tana da matsala? Wato maganar da aka faɗa masa cewa 'yan ajin suna da rainin arziki, abin ya zo kansa. Idan kuwa haka ne, shi zai yi maganin abun, shi ba zai ɗauki raini ga kowane ɗalibi ba. Ya dubi Shahuda cike da ɓacin ran rainin hankalin da ta zo masa da shi, ya ce, "Fita waje ki kama kunnenki." Ta yi tsaye tamkar ba da ita yake magana ba. Suka ce, "Uncle, ka yi mata haƙuri, haka take, tana da taɓin hankali." Ransa ya kuma ɓaci, ko kaɗan baya son wannan kalmar rainin hankalin, wai tana da taɓin hankali. Sai kawai ya ja dogon tsoki, ya ɗauki ɗan littattafansa ya fice daga ajin ba tare da lokacinsa ya ƙarasa cika ba. Kowa ya yi cike da al'ajabi, shi kenan akan mace ɗaya sun yi asarar ragowar lokacin da ya rage musu. Uncle Hamza A take waɗanda ke jin haushin Shahuda a ajin suka ƙara jin tsanarta a ransu, ta zame musu gobarar teku. Washe gari bayan an koma break 9, Uncle Hamza yake da period a ajin su Shuhuda, don haka lokaci na shiga ya nufo ajin. Sai dai yau sam bai shigo da fara'a ba. Wannan yana daga cikin matakan da ya tsara game da 'yan ajin, saboda ya lura wani lokaci sakarwa ɗalibin fuska yana kawo raini matuƙa. Abin da Shuhuda ta yi masa jiya ya zauna masa a rai, ko da ya koma gida, kasa sukuni yana ta tunani yadda al'amarin yake. Yarinya mai ƙwalwa da hazaƙa wadda ta bayar da amsar da matsala a ƙwalwa. Dama ana samun irin waɗannan mutanen. Da tunanin ya yi masa yawa, akwai wani abokinsa Dr. Ishaq da ke Ibadan, sai ya kira shi a waya. Ya yi masa tambaya akan ƙwalwa. Shi kuma dama a cikin kashe-kashen ƙwalwa akwai wanda mutum yake kasancewa haziki, duk da abin da aka tambaye shi zai bayar da amsa. Sai kuma daga baya a same shi kamar wanda ba shi da hankali. Dr. Ishaq ya yi kwance-kwance yana yi masa bayani cewa ana iya samun mutanen da idan suna da fasaha da hikima wani lokaci ka gansu a hargitse. Uncle Hamza bai gamsu da bayanin Dr. Ishaq ba, sai yake ganin kamar bai gane tambayar ba ne, saboda haka sai ya share ya yi kwance tare da tunani don samun mafita. Shi dai kam yariyar ta kwanta masa a rai. A rayuwarsa yana son mace 'yar fara mai matsakaicin jiki kamar dai yadda ya ga Shuhuda. Matsalar dai ita ce fuskantar da ya yi 'yar rainin hankali ce. Wai tun tana ƙaramarta kenan, ina kuma ga ta girma ta zama babbar mace. Da wannan takaicin ya kwana. Washe garin ne ya yanke hukuncin ɓullo da sabbin matakai don tsirar da kansa daga rainin ɗalibai. Daga cikin matakan da ya tsara har da ɗaure fuska da kuma hukunta duk wanda ya kawo masa raini, komai girman ɗalibi ko ɗaliba. Kamar jiya, yau ma yana shigowa ajin dukkansu suka miƙe don girmamawa a gare shi. Yau har da Shuhuda cikin masu isar da gaisuwarsu, hannu kawai ya ɗaga musu alama su zauna ba tare da ya yi magana ba. Dukkansu suka zauna, ya so yi musu darasi akan nitrogen, it is compound. Ba laifi suna fahimta, domin turancinsa mai kyau ne kuma a nitse yake musu bayani. Yana yi yana nuna musu a aikace, inda Shuhuda take ma san bai duba ba, bayaninsa kawai yake. Ita ɗin ma bata damu da ya kula ta ba, ko akasin haka, tana dai saurare da dukkan bakinsa. Yana ƙara yi musu bayani ya sa kai ya fice daga ajin. Haka suka wanzu iya shiga ajin baya duba inda Shuhuda take, har zuwa ranar Juma'a, wato ƙarshen mako. Ranar second period yake da ita, kuma double period ne, don haka ya yi musu bayani sosai game da aikin da ya musu. Daga ƙarshe ya ba su aikin aji, classwork, ya umarce su su yi maza su gama ya tafi da littafinsu. Ba musu, duk da tambayoyin masu tsauri ne, haka suka ƙuƙuta suka gama. Shugaban ɗaliban ajin, monitor, ta ɗaukar masa zuwa ɗakin malamai, staff room. Uncle Hamza ya zauna a kan teburinsa ya ɗauko littattafan ɗaliban yana gyarawa. Yawancinsu duk gajerun bayanai ne, short note, suka yi game da tambayoyin da ya yi musu. Sai dai ya yaba musu, hakan ma ya nuna suna fahimtar abin da yake koyar da su. Dama haka ne burinsa, domin subject ɗinsa babban aiki ne da ake son ɗalibai da ke fannin ilimin kimiyya, science department, su san shi sosai, saboda chemistry yana da muhimmanci sosai gare su. Yana gyara cikin nishaɗi. Wani malami mai suna Uncle Joseph shi ma yana zaune a teburinsa yana gyara takardun gwaji, test, da ya yi a ajin su Shuhuda a jiya. Shi ne yake ɗaukan su darasin lissafi, maths. Kowannensu gyaran yake yana murmushi saboda irin hazaƙan ɗaliban. Uncle Hamza yana cikin gyaran ya zo kan wani littafin. Tun daga tsarin rubutun ya isa mai littafin ya samu maki, to bare kuma dogon sharhi, long note, da aka yi. Da sauri ya juya bangon littafin ya tsura wa sunan da ya gani a kai ido. Shuhuda Sagir Rabi'u ya gani an rubuta, ya sanya kan biro a bakinsa yana jinjina kai. Wace yarinya ce wannan mai ƙwalwa da hazaƙa irin haka? Bayananta sun fi na kowane ɗalibi tsaruwa, ina ta samu wannan baiwa? Daga Allah, abin da wani ɓangare na zuciyarsa ya faɗa masa kenan. Lallai kam Allah mai baiwa ne ga wanda ya so.
Lamarinsa ya wuce gaban mamaki, domin idan bawa zai tsaya yana mamaki ga lamarin Allah, to ba shakka yana iya fita daga musulunci. Tauhidinsa ya yi rauni, shi kuma tauhidi shine babban jigon musulunci. Miƙewa tsaye ya yi, hannunsa ɗauke da littafin, ya nufi inda Uncle Joseph yake, ya dube shi cikin harshen Turanci ya yi masa magana. "Joseph, ko ka san wannan sunan a cikin ɗaliban aji huɗu 'yan ilimin kimiyya?" Uncle Joseph ya karɓi littafin ya duba sunan, sai ya yi murmushi ya zaro wata takarda daga cikin takardun da ya gyara ya miƙa wa Uncle Hamza. "Eh, ina jin wannan ma takardar ta ce na gama gyarawa ko?" Uncle Hamza ya karɓi takardar ya duba da kyau, tabbas ita ce. Tun daga tsarin rubutun zuwa sunanta duk babu ta baba a ciki. Kuma a nan ɗin ma babu inda ta faɗi, har kyautar maki 1.5 Uncle Joseph ya yi mata. Wannan na nuni ne a kan shi ma Uncle Joseph ya yaba da ƙwalwar yarinyar. Ya jinjina kansa cikin gamsuwa ya ce, "Lallai yarinyar nan tana da ƙoƙari." Uncle Joseph ya faɗaɗa murmushinsa ya ce, "Shuhuda, ai a tarihin makarantar nan ba a taɓa samun mai ƙwalwa irin ta ba. Zai fi kyau a ce wannan yarinyar jami'a take, ba wai sakandare aji huɗu ba." Uncle Hamza ya ce, "Ni ma abin da nake gani kenan, saboda ban yi tsammanin samun bayanan da na gani a cikin littafinta da takardar da ke hannunka ba." Ya juya ya koma akan teburinsa cike da al'ajabi. Ya kasa ci gaba da yin gyaran, ya faɗa duniyar tunani. Tabbas duk yadda aka juya wannan 'yan rainin hankalin yarinya ce mai wannan littafin. Saboda babban hujjar da yake da ita a ajin ya yi musu tambaya mai tsauri aka rasa wanda zai amsa masa, sai ita ta yi bayani gamsasshe. Idan kuwa haka ne, zai yi wuya ya kasance yanzu ma a samu wani zai yi bayanin gamsasshe kamar nata. Lokaci ɗaya ya soma jin zuciyarsa na sanyi akan tsanarta da ya fara yi, a kuma lokacin ne ya soma aminta da bayanan abokinsa Dr. Ishak cewar akwai irin yaran da idan baiwa ta yi musu yawa sukan koma kamar marasa hankali. Wani sashi na zuciyarsu yana ƙaryata yiwuwar hakan, domin masu irin wannan yanayin akan same su cikin rashin shiga ta kamala. Tana ganin su ba sai an faɗa maka ba za ka san cewa suna da ƙarancin hankali a tare da su. Ita kuma Shahuda kana ganin ta kaga cikakkiyar mai hankali ta yanayin shigarta gami da nutsuwarta. Duk macen da ta samu kanta a irin yanayin da Shuhuda take ciki, to tabbas za a iya kiranta da cikakkiyar mai hankali. Amma abin tambaya a nan, shin me yasa 'yan ajin suke kirarin ba ta da hankali? Tana da matsala bayan duk ta fi su kwalwa? Ko kuwa hassada ce? Ai idan hassada ce da ya samu akasin haka daga gare su, to amma wannan a bayyane yake akwai shirme cikin kalamanta. In banda shirme, ta ya mace ke juyawa zuwa jinsin namiji? Ma'ana ta kira kanta da sunan namiji bayan ta kasance mace. Idan ita ce yarinyar da ake magana mamallakin littafin da ke hannunsa, ai ya ga cikakken sunanta, Shahuda Sagir Rabi'u. To masu karatu, a nan zan naɗe muku tabarman wannan shiri mai suna Daga Marubutanmu, inda nake karanta muku littafin Mata'ul Hayat, littafin da Zara'u Baba Yakasai ta rubuta. Ni Zainab Yawal Sharif na karanta nake cewa da ku, mu kasance da ku a wani makon don jin mu da ci gaban shirin.
To, masha Allah, gaisuwa ga Zainab Yawale Sharif da nata shirin, watan shirin daga marubutanmu. Sai a biyo mu gobe domin jin ci gaban littafin ko domin jin ci gaban labarin. 08155517305. Muna neman afuwar ku, ba za mu samu damar kawo muku rahoto na musamman ba saboda yanayin lokaci, amma ku biyo mu bashi ku kuma mana afuwa. Insha Allah gobe in dama ta samu za mu gabatar muku da wannan rahoto na musamman. Yanzu lokaci ne da za ku shigo domin bayyana mana abubuwan da kuka fahimta ko abubuwan da kuka karu da su a wannan shiri namu na yau, tun daga nasiha har zuwa ga wannan littafi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Kana tare da SIB Sharaɗa, ina kiran ka daga nan Mabushi Abuja.
Malam SIB Sharaɗa.
Na ji nasihohi.
Na'am.
Guda 12 da Malam Dr. Jamilu Zarewa ya yi.
Tabbas.
A gaskiya muna yi muku godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Wannan abubuwan da S Radio suke yi mana a gaskiya muna jin daɗi a koda yaushe.
Masha Allah.
To a gaskiya nasihohin da ya yi haka ne.
Na'am.
Duk yadda mutum zai yi aure, to gaskiya sai ya tsaya ya yi bincike sosai, ya bubbu dokoki, shine zai samu auren nasa ya nisa har ya samu lastin a cikin wannan aure.
Sai dai bai gaya mana yadda mutum zai iya gane ba ai.
Hello, kuna tare da ni?
Muna tare da kai, SIB.
To ina yi wa dukkan wayanda suke jin wannan shirin a wannan lokacin fatan alheri. Huta lafiya, SIB Sharaɗa, ina kiran ku daga nan Mabushi Abuja.
Gaisuwa ga mutanen Mabushi baki ɗaya. Ga wani bisa layi, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna tare da Abdullahi daga nan sabon garin Kaduna, a ƙaramar hukumar Kagarko a jihar Kaduna.
Malam Abdullahi, ka saurari nasiha da shirin daga marubutanmu?
Eh, ni dai wallahi yanzu nan na buɗe akwatin rediyo ban ji abin da aka tattauna ba.
Muna godiya da gaisuwa da fatar za ka bibiye mu gobe domin jin shirin sabonsa.
Shi kenan, da fatan za a tashi lafiya, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, muna godiya sosai. Bari mu je ga likita. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya taimaki likita.
Barka da ƙoƙari, barka da safiya.
Barkan ku dai, da fatar an tashi lafiya.
Saka maka da alkhairi, kana tare da likita daga Gora.
Na'am.
To gaskiya mun ji wannan lissafin da aka karanta wannan, alhamdulillah, gaskiya wannan lamari to mun gode wa Allah. Gaskiya wacce na yarinyar na muke addu'a Allah kara mata azaka da ilimi. Muka ga ilimi shi baiwa ne, wani lokaci idan mutum Allah ya masa ilimi a cewa bai da kai, kuma wacce nan gaskiya ita ne mai hankali, domin tambayan da aka bayar fa ya kai ka ji yarinyar nan ta bayar shi yadda ya kamata. To muna addu'ar mu ma Allah ya ba mu ilimi gwargwadon fa kuma yan jaridu mu Allah saka muku da alkhairi da fatan za ku lafiya.
Amin, muna godiya likita, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma.
Hello?
Alo, assalamu alaikum, da wa muke magana kuma daga ina?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina? To wannan layin sa ya katse. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Kana magana da Yusuf Bello Goma.
Malam Yusuf Bello, ka saurari nasiha da kuma
Mun saurari shiri, gaskiya ba abu na zamu ce muku sai dai mu ce muku Allah saka muku da daidai da kuke, Allah ƙara ku basira kai kuma mazan ku da mata kuma muna ku fata lafiya, Allah saka muku da alheri, Allah ƙara muku ɗauka.
Amin, amin, muna godiya Malam Yusuf da fatan.
Za ku tashi.
Amin, amin, muna godiya da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci a kuma ko'ina. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da safiya.
Barkan ka dai, da fatan an tashi lafiya, da wa muke magana?
Alhamdulillah, kana magana da Kabiru.
Muna magana da wane?
Kabiru daga Kabusa.
Malam Sagiru daga Kabusa. Duk da sautin akwatin rediyon ka yayi yawa? Kabiru ko Sagiru?
Kabiru daga Kabusa.
Sagiru daga Kabusa. Ka saurari nasiha da kuma daga marubuta.
A mun sauraron nasiha, alhamdulillah, muna godiya da irin wannan faɗakarwa da ake mana.
Me ka kama a ciki?
Sai dai ba na jin ka sosai.
Me ka kama a ciki? Me ka karu da shi a ciki? To layinsa ya katse da yake ya ce bai ji na da alama akwai matsala. Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina? Barkan ka dai, da wa muke magana kuma daga ina? Alhamdulillah. Na'am? Network ɗinka sai a hankali. Alo? Ko za ka sake kira mita 105.9 S Radio garkuwar al'umma. Cikin shirinmu na gari ya waye. Assalamu alaikum. Akwatin rediyon ki yayi yawa, da wa muke magana kuma daga ina?
Na kwana.
Alhamdulillah.
Ya gajiya?
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina? To layinta ya katse. Assalamu alaikum. Da wa muke magana kuma daga ina?
Barka da lafiya, ahlan wa sahlan.
Wa marhaban bikum, da wa muke magana?
Da kake da Bashir Aliyu Sardaunan matasa zama lafiya media.
Malam Bashir Aliyu, ka saurari nasiha da kuma.
Tabbas na saurari nasiha na malam, gaskiya hakika haka ne.
Na'am.
Ya kamata a ce namiji da mace na son fahimtar junansu. Tun kafin an kai ka ɗakin nan, dama akwai karatun da ake saratan hajja, wanda shi ne za ka ga kun yi san menene wanne ne ba ke so, menene ni ba na so, san abin mu samu fita a kai, ba kawai daga zuwa wajen zan fara wani mu'amala da ke haka ba.
Na'am.
A'a, kina ta tambaye ki wasu abubuwan da ba kya so, ni ma ki gaya maki wani abubuwan da ba na so. To kaga malam ya kan wannan. Akwai sautari wanda su za su yi auren ne ba san menene dokokin auren ba, ba san menene za a yi ya shiga ɗaki ba, kawai kana zuwa za ka fara, ba abu ne mai kyau ba. Ya kamata mu ilimi ya nemi magana aure. Za a samu doka a ce malamai su sa doka a wannan ƙasa, a ce dukkan wanda zai aure sai an tabbatar yana da wannan ilimin auren tukunna a ɗauka a bashi. Haka ba gaskiya za a rinka samun matsala, shi yasa za ka gana samun auren sake-sake na aurace-aurace saboda rashin haƙuri da kuma rashin tunani. Kuma shi sakin nan ba ƙaramin abu ne ba, tunda duk inda furta shi al'aishi da sauransu suna girgiza kuwa, in dai mai ilimi ne ba zai ma yi shi ba ma. Sai hakika sai wannan baiwa Allah da makaranta Allah ya bata na ilimi, ya kasance akwai malamai da za mu gargaɗe a kansu. Haka ce kai malami idan ka ga yarinya tana da ilimi, kai kana so ka yi mu'amala da ita ko soyayya da sauransu, ba shi ne naka ba, kai ne mai koya tarbiyya. Wannan abu gaskiya ni da nake jin shi da na ga a rubuce, sau tari ana samun malamai suna irin wannan. Ya kamata dan Allah dan Annabi malamai su ringa kama su, su ringa kama mutuncin su, saboda yaran nan kuke koya musu tarbiyya. Duk inda aka ce yau kana son ɗalibinka, to fa ba wani mutunci a idan ta ba a kanka ba, saboda ta riga ta san gashi soyayya kake so ka yi da ita. To da fatan dai Allah ya sa a gyara, Allah kuma ya taimaka da ke rediyo, Allah ya kawo masu tallace-tallace a wannan gida, Allah kuma ya ɗaukaka wannan gida, da fatan za a tashi lafiya.
Gaskiya ne. Amin amin Malam Bashir, muna godiya. Malam Bashir ya taɓo wata matsala ta irin soyayya ko mu'amala da malaman makarantu suke ƙoƙarin yi tare da ɗalibansu mata. Wannan matsala ce babba da ya kamata a ce hukumomi ko jami'an makaranta da su kansu malaman sun yi ƙoƙari sun kula, saboda yana jawo, kamar yadda shi ya faɗa, yana jawo raini, yana jawo rashin ɗaukan mutum da kima. 07025655181. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan layinsa. Assalamu alaikum.
Hello, salamu
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Yawwa. Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Amina Fati.
To Hajiya Amina Fafe, kin saurari kin saurari.
Eh, muna muku fatan alkhairi, shirye-shiryen kuma daɗin shi.
To muna godiya Hajiya Amina, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Yawwa.
Gaisuwa ga mutanen Fafe baki ɗaya. Assalamu alaikum. To wannan shi ma layin nasa na da matsala, bari mu je ga wani. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Barka da aiki, barka da safiya ce rediyo.
Barkan kare, da fatar an tashi lafiya.
Barka da Abubakar wani sana wata ko.
Da wa? To ka saurari nasiha?
Barka da safiya, lalle mun ji labaran da suka tashi tun daga labaran ku na farko har zuwa na yanzu masu ƙayatarwa.
Masha Allah. Me kake jin hankali kai?
Fata Allah zai gidan rediyon Allah saka muku kuma da alkhairi kan nasihohin da kuke kawo mu.
To amin amin, muna godiya, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Da fatan Allah ƙara muku ɗaukaka.
Amin amin, muna godiya sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana kuma daga ina?
Na kan magana da Abdullahi Ibrahim Jami shi wanda mazaunin Jos Abuja.
Malam Abdullahi Ibrahim, ka saurari karatun littafi da kuma nasiha?
Yanda Allah ina mota a yanzu haka, to ban ma saurari kowai tun da safe, na kama ne da sakamakon da kira ku fatan alheri. Amma na sun dai lallai ko da dai ban saurari a kan daga farko ba.
Na.
Shirye-shiryen ku shirye-shiryen ne da kuke yi masu ma'ana da ilmantarwa da faɗakarwa. Dan Ubangiji Allah ya ƙara jagoranci da ɗaukaka da haskakawa baki ɗaya. Dan alfarmar Annabi da Alfani sallallahu Sauraron Abdullahi Ibrahim Gani Bello jihar Kano mazaunin Jidda Abuja.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin. Godiya ga Malam Abdullahi Ibrahim, da fatar Allah ya kai ka lafiya, da fatar kuma za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. S Radio garkuwar Umma, assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Na alaikum salam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Yawwa, kana magana da Adamsi daga nan yayi da ke kusa gari.
Malam Adamsi, ka saurari nasiha da littafi?
Na saurara sosai, ina muku fatan alheri.
To muna godiya, ba wani abu da kake da jan hankali kai? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa
Da wa muke magana kuma daga ina?
Kana tare da Bilyaminu Ibrahim da ke jihar Nasarawa, kuma a ƙaramar hukumar Nasarawan Makama Dogo a unguwar Liman cikin gidan Madayyan.
Ka saurari shirin nasiha?
Ai muna yawaita sauraron rediyo tsakani da Allah. Kamar da kuke ce ilimantarwa, faɗakarwa, har da nishaɗantarwa muna saurara, kuma abin haka take ba ƙarya. To Allah ya ƙara ma wa'annan ma'aikatan gidan rediyon hazaƙa da basira da su ci gaba da yin mana shirye-shirye har da ma ƙari a kai.
Masha Allah. Amin. Amin.
Muna sauraron ku rangaɗan.
To muna godiya, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
To fatan alkhairi da fatan a huta lafiya.
Amin, amin.
Yawwa yawwa.
080361385, ɗaya daga cikin lamba da za ku iya samun mu domin tofa albarkacin bakinku cikin wannan shiri namu na gari ya waye daga nan S Radio.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Da wa muke magana kuma daga ina?
Barka da zuwa. Ina magana da Bashir Bakori daga Kado.
Malam Bashir Bakori, ka saurari shirin tun daga farko har zuwa yanzu?
Ai na saurara sau da kafa kuwa.
Da me kake jan hankali kai?
Ai wannan faɗakarwa ta kuwa ai ba ƙaramin wa'azi ba ne.
Masha Allah.
Wallahi muna ilmanta sosai saboda kasancewar masu sauraron gidan rediyon kuma kike za ba mu duka san canza tasha ba ma.
Masha Allah, muna godiya sosai da fatan za ku ci gaba da.
Wallahi da fatan da fatan wanda aka yi abu domin su kuma su wa'azantu kamar da muka wa'azantu.
Amin, amin, da fatan.
Kuma muna addu'a Allah ya ƙara ma wannan gidan rediyo albarka.
Amin, amin.
Da kuma ga gidan rediyon gaba ɗaya.
To amin, amin, muna godiya sosai da lokacin da kuke ba mu, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9 da ke da matsuguni a kan lamba 59 kan titin Farako a nan Wuse 2, watan daura da titin Malam Aminu Kano.
Wanda fatan za ta tashi lafiya.
07025655181, ɗaya daga cikin lambobi kenan za ku samu shigowa, ko da yake na gama lokaci yayi. Lokaci yayi. Subhanallah. To bari mu ɗau kira na ƙarshe dai. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana kuma daga ina?
Ina tare da Abubakar daga Gwarinpa.
Malam Abubakar, kai ne mai kira na ƙarshe da za mu iya ɗauka wannan shiri. Ka saurari shirin tun daga farko?
Gaskiya shirye-shiryen ku yana mana daɗi, musamman ma na wannan littafin, gaskiya abun ya taɓa ni, sai godiya gaskiya, Allah ƙara basira.
Ba wani darasi da za ka ja hankalin mutane kai?
Gaskiya ne, gaskiya ne, shirye-shiryen ku yana mana daɗi, Allah ƙara kaifin basira.
To amin, amin, muna godiya, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Insha Allah muna tare da nasa rediyo insha Allah.
Gaisuwa ga gaisuwa ga mutanen Gwarinpa baki ɗaya.
Da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9. Duka-duka a nan za mu jalin zamin shirin saboda ƙarancin lokaci. A madadin injiniyan da ya haɗa ni da ku, ni da na shirya kuma na gabatar, Nasir Suleiman Sale nake ce da ku mu kasance lafiya.